A jama'a, assalamu alaikum. Wato wani abu na gani ya bani mamaki. Shi duk inda ɗan Najeriya yake mugun ɗan neman rigima ne da karambani. Tsofinmu da yaranmu karambanin tsiya a cikinmu. Wai Buhari ne wai ya je yake cewa duniya wai zai taimaki Ukraine wai da sojoji. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Turji a nan a Zamfara muna nan ana ta fama, ka kasa solvawa. Boko Haram tun 2009 da muke fama da ita an kasa solve. Yanzu baka isa kai a matsayinka na shugaban ƙasa ka kamo hanya daga Kaduna ka zo mai Abuja ba a mota, kana tsoro. Ka ce za ka je Zamfara daga Sokoto, ka zagaye ka koma Abuja, kana jin tsoro. Turji ya hana ka sakat. Turji da yake cin tuwo miyar kuka ma kwakwalwarsa a toshe ya hana ka sakat, kaji kake so ka tono rikici da masu shan ice cream, Turawa wayayyu. To dan daraja Allah ka rufa mana asiri ka fita daga cikin wannan abu. Ba ruwanka, ka bar mu abin da muke ciki baya ishe mu, ba sai ka taro mana jaffata ba. Ka ba sai ka baƙaƙen ma mu mun gagara, balle ka zo ka taro mana jaffata. Wannan rigima ne wannan. Shi ɗan Najeriya karambanin tsiya a cikin sa, ba za mu nutsu ba. Muna zaman zaman mu, ka zo Buhari ka ja mana masifa. Wai ina kake da abin da zaka taimaka? Kana kallo yadda suke harba abin nan fa kamar za su tada duniya. Ko guda ɗaya ba mu da ita a Najeriya, wannan abin da ake cewa nukiliya, amma masu ɗaruruwa a ƙasarsu a ajiye. Za ka je ka ce za ka taro mana rigima. Salon ka je ka ja a harbo mana guda bakwai a samu a gaba. Dan daraja Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, mun gode, ba sai ka shiga ba. Mun gode wallahi, ka yi haƙuri don Allah da Annabi. Wannan silent ɗin ma da kai mana mu na dokar zaɓe ya fi mana ma zaman lafiya. Kamar mu mu zo mu facing 2023 election ɗin mu, ba sai ka ja mana matsala ba, dan Allah da Annabi. Ai rigima ce da Allah kiyaye gaba.